Wanda 'yan Arewa za su samu wanda suke cikin wannan jiha. Burinmu shine mu ga su me matsalolinku, inda za mu samu muku daraja da gindin zama a matsayinku na 'yan Najeriya wanda kuka zaɓi ku zauna a wannan jiha, yadda yake za a mutunta ku, a daraja ku, yadda yake in kun faɗi magana za a ji, domin an san kun yi abin da ya dace. To in ba an tsaya abin an sa shi a saiti ba, duk watakila ga baki ɗayan kuma sai ku je ku yi abin da ake son ku yi. Amma ba an tsara abin yadda ya kamata ba, an saita shi, to in ka yi aka ci zaɓe, in ba an san ka ba da tabbas za ka zaɓa ba, to sai a zo tunda kowa ma aka ci sai ya ce ya yi shi ta yi zaɓa. To wannan shi ne muhimmin dalilin da ya sa na zo, domin su yi magana da su, mu ce ga mutanen da muke da su masu daraja waɗanda za su yi aikin da ya dace, amma kuma muna da bukatu in Allah ya sa aka yi nasara. Muna sa ran yawancin 'yan siyasa yayin da suke neman kujera, mafiya yawa in ka ce ga matsala, ga abin da kake so a yi, za su yadda, za su ce za su yi. To mu muhimmancinmu shine mu ne shaidu. Idan ba su yi ba, duk wanda zai zo yi gwamna nan gaba da ma wanda suke yi din, duk mu ne a gwamna. Yanzu babu wani yayanmu a cikin gwamna, ballantana ya ce ba za a ba shi shawara ba ko ba za a gaya masa gaskiya ba. Saboda haka nake so